Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta, ka kamu da ƙaunarta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. A dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi sauraron ka. To kai kuma ka kamu da son ta, ka kamu da ƙaunarta, to kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ka janyo hankalinta kanka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi ba. Amma wannan sirrin dukkan namijin saurayi da kake so ka mallake budurwarka, kana so ka janyo hankalinta kanka, kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, kana so ta so ka, kana so ta ƙaunace ka, kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka sha mamaki da yardar Allah. In dai ka yi wannan akan budurwarka, to fa za ka mallake ta, za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada, sannan kuma za ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan, to za ka ciro itace ne na lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka kai sunanka a sama, ita kuma budurwar taka za ka saka sunanta a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne Shi wannan sirrin ana yin sa ne a cikin masallaci irin na kamsu salawat na cikin unguwa. Yauwa, to da safe idan Allah ya kaimu kamar ƙarfe 9, to sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan sai ka tafi masallaci. Idan ka tafi masallaci na kamsu salawat na unguwa, to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. A raka'ar farko, raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, to sai ka ɗauko wannan layar da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu", da niyyar Allah budurwata wancan Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu 7,000. To ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samu fararen kaji manya guda uku, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka toni rami sai ka binne ta. To wannan sirrin in dai ka yi shi yanda muka faɗa ma, to kai da budurwarka sai dai maganar aure, kai da budurwarka sai dai maganar aure, domin za ta so ka in sha Allahu. Hankalinta zai dawo kanka bi iznillahi ta'ala. To Allah ya taimake mu, bisalam.